بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka ta yi. A ɗauka ba ta yi. Ba masa'uli a kansa ne? Ba ta yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa makanatuhu al-ijtima'iyya. Makanatuhu al-ijtima'iyyatu, matsayin Shehu Abdullahi ibn Fodi a zamantakewa. Ala ragami anna mafhum al-makanati al-ijtima'iyyati lil insan yaktalifu amma huwa alayhi al-halu fi zaman Sheikh Abdullah. Duk da cewa manufar zaman tare na ɗan adam ya saba da abin da yake a zamanin Shehu Abdullahi, abu irin wanda mu mutanen yau muka sani, to ya sha bamban da ne irin zamanin Shehu Abdullahi. Illa annana nasta'milu ta'abira nafsahu, sai dai cewa mu, in ji Malam Muhaqqiq, za mu yi amfani da wannan salon da wannan usulubin shi irin sa ɗin, bi mafhumi asar Sheikh Abdullah, da irin manufarsa a zamanin Shehu Abdullahi dan Fodiyo. Fana ƙulu, sai mu ce da sha'a Shehu Abdullahi ɗaliba ilmin mujiddan. Shehu Abdullahi ya tashi mai neman sani, mujiddan ko mai ƙoƙari. A habbal ilma fa habahu Allahu iyahu, ya so ilimi kuma Allah ya bashi ilimin. Allafa fa akasara, ya rubuta littattafai, fa akasara, ya yawaita wajen talifi. Da'iyatan istakadama kullal wasa'ilil mashru'a al-mumkina bi aqalin waqti darin fi sabili islahi mujtami'ihi allazi tanakkaba al-jaddata hayatan wa khuluqan wa itiqadan. Yace da'iyatan, mai kira ne zuwa ga addini, istakadama kullal wasa'ilil mashru'a, yi amfani da dukkan hanyoyin da suke a shar'ance an yadda da su, almumkina wadda suke yiwuwa, yi amfani bi akalin da hankalinsa, wakati darin da kuma iko, fi sabili islahi mujtama'ihi, saboda gyaran wato al'ummar da yake raye cikinsu. Shi mujtama din allazi tanakkabal jadda, wanda ya karkacewa hanya ta fuska uku, hayatan wa hulukan wa itiqadan. A wajen rayuwa ta yau da gobe, wato al'ummar a lokacin ta sauka daga hanya, hulukan wajen ɗabi'u ma sun sauka daga hanya, wa itiqadan wajen ƙuduri a zuci, camfe-camfe sun shiga cikinsu, shi ma sun sauka daga kan hanya. To shi Abdullahi ya yi amfani da dukkan hanyoyi na shari'a wadda za su yi amfani da hankali da basira da iko wajen gyaran wannan mujtama ɗin da ya samu illa guda uku, ta sauka daga hanya ta fuskar rayuwa da fuskar ɗabi'u da fuskar ƙuduri. Fakanal yadul yumna li akhihi mujaddid al-Sheikh Usman ibn Fodi imamul jama'a, ya zama shine al-yadul yumna. In zaka fassara da Hausa ba zaka ce hannun dama ba, sai ka ce shine babban ɗan yatsa. Babban ɗan yatsa an ba kai ba aiki, shine babban ɗan yatsa na ɗan uwansa Al-mujaddid, wato mai tajdidi, a Sheikh Usman ibn Fodi, Sheikh Usman dan Fodiyo, imamul jama'ati, shine shugaban jama'a. Wa kana Sheikh Abdullahi amina malil jama'a. Sheikh Abdullahi ya zama shine ma'aji na baitul mali na wannan jama'ar. Fatakawwanar bi wujudi Sheikh halaqatan jadidatan sulba manduquha. Saboda wato da samuwar Shehu Abdullahi dan Fodiyo, sai aka ce an sa wato samuwarsa ta zama an samar da halaka, wato wata, wato ko ka ce sarƙa hadidiya ta ƙarfe, sulba mai ƙarfi, ko kuma ka ce an samu wata garkuwa ko wata danga wacce take dangarma ta, amma ta baƙin ƙarfe mai ƙarfi, wanda samunsa ɗin wato a lisanul hali yana cewa shine manduku lisanul hali, lisanin halin yanayin Shehu Abdullahi, ba sai ya an faɗa da baki ba, abin yana ba da ma'anar la'in kana Shehu Usman huwa da'ama al'asasiyya lil jihadi, in Shehu Usman dan Fodiyo ya zama shine ginshiki na jihadi, wa kana amiral mu'minin Muhammad Bello huwa mu'assisul markaz al-idari li imarati Sokoto. Shehu amirul mu'minin, sarkin mu'mine Muhammad Bello ya zama shine mu'assisul markaz al-idari, wanda ya kafa wato cibiya ta gudanarwa, wato ɓangaren administration kenan, li imarati Sokoto, ga masarautar Sokoto. Shehu Usmanu du'ama ginshiki, wannan kuma mu'assis, wanda ya assasa ya kafa cibiya ta gudanarwa da mulkin Sokoto. Ya ce to fa Shehu Abdullahi huwal mufakkirul mazhabi wa siyasi lid-daula, shine think tank na daular gaba ɗaya. Duk wani tunani na siyasa da mazhabi na addini, to shine mufakkir nasa. So da haka shine ranta gaba ɗaya ita daular ta Sokoto. So da wannan tunanin da siyasar da tsarin addinin dole da shi take tafiya, duk sauran rakiya suke yi kawai. Ala asasi hudal Islam, babu wato tafarki na musulunci. In kace ala asasi hudal Islam, tafarki kenan. Amma kace hadil islami, shi kuma wani abu ne daban. Hadiyu akwai huda, akwai hadiyu. Hadiyu. Akwai littafi na wa zai bani sunansa na Ibn Qayyim al-Jawziyya, littafinsa da yi na babban littafinsa Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad. Hadi nan shine ɗabi'u kenan, sufofi da ɗabi'u na mutum shine hadi, huda kuwa tafarki. Mimma ja'alahu yatarjumu an-nazariyat ash-shar'iyya, abinda ya sanya shi yake fassara wato an-nazariyat ash-shar'iyya fi kutubi hidiyat. In an ce nazariya shine ilimai wanda ake karantawa, ake wato ake bayanan abubuwa a cikin su, sune nazariya. Amma aka ce tadbiqat, abinda ake aiwatarwa a aikace. To dan nazariyatu ta shari'a ne akwai da faɗa muku ba a ji dama. An-nazariya ash-shar'iyya wato yana fassara an-nazariyya shar'iyya, wato manufofi na shari'a da ilimai na shari'a, fi kutubi hiddiyat, a cikin littafansa da yake kiransu diyat. Yana amfani da kalmar diya'u, haske, allati wasalat ila aksara min asharatin min ad-diyat, wanda ta kai sama da guda 10. Min ha daga ciki akwai na ɗaya diya'u ta'awil. Kaga da sunan da ya ambaci littafin kenan, diya'u ta'awil, wato hasken tafsiri. Na biyu shine diya'ul mujahidina, hasken masu jihadi. Na uku shine diya'ul umma, hasken al'umma. Na huɗu shine diya'ul hukami, shine wanda ya yi shi a nan Kano lokacin da ya ce zai bar ƙasar nan. Na biyar shine diya'ul sultani, Na shida shine Diya'ul Wilayat. Na bakwai shine Diya'ul Siyasat. Na takwas shine Diya'ul Sanad. Wato misali aka kawo da ya tarwata fe diya'u kaza, diya'u kaza, diya'u kaza. Akwai Diya Ulumiddin ma, ba Ihya, Diya Ulumiddin shi ma nasa ne, wanda anan yake raba mutane cewa mai sana'a ga yanda ya kamata rayuwarsa ta kasance a bisa hasken musulunci, tun daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin da zai kwanta bacci, daki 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 daki. Ɗan kasuwa ga yanda ya kamata tun daga huɗu alfijir har zuwa kwanciyarsa ta bacci. Malami mai talifi rubutu ga irin yadda ya kamata rayuwarsa ta kasance har zuwa kwanciyarsa ta bacci. Malami mai koyar da almajirai ga irin yadda ya kamata rayuwarsa ta kasance. Mai shugabanci na siyasa da tafi da mulki ga yadda ya kamata ya kasance. Duk sai da ya rubuta su a cikin Diya Ulumiddini din. Akwai a cikin abin da yake faɗa, akwai wanda su ba za su yi karatun Ƙur'ani ba ma. Malamai sai dai da la'asar, bayan an yi la'asar malami ya zauna, hafizin Ƙur'ani ya zo ya karatu a gabansa yana ji, shi ita ce ibadarsa. Kamar yadda Annabi alaihi ya sa dan Mas'udi ya karanta masa, har aka zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. To haka ya ce ake kowa akwai irin ibadarsa da ya kamata a yi. To a cikin diya'at din ya faɗi wannan, ɗaya daga cikin da ulum wanda bai faɗe shi anan ba. Amin. Wa kana Sheikh Abdullahi rajula ilmin wa harbin fi sabilil haqq. Sheikh Abdullahi ya kasance rajula ilmin, wato mutum ne na ilimi, wa harbin kuma na yaƙi. Saboda haka shi silahu ne zu haddaini, makami ne mai kaifi biyu. Ɓangaren ilimi shine, ɓangaren soja kuma shi ma shine. Amma fi sabilil haƙi, yaƙin a wajen tabbatar da gaskiya, kana alƙa'idal muntasira bi janibi kaunihi alwazir al-awwal lidawlati al-islam fi bilad Hausa. Ya zama shine alƙa'idal muntasir, wato jagoran yaƙi mai samun nasara, wato bi kaunihi, bi janibi kaunihi, tare da kasancewarsa shine waziri na ɗaya na daular musulunci a ƙasar Hausa. Wato shine wazirin daular, sannan ko shine babban kwamandan sojoji gurin yaƙi. Ƙadal adida min al ma'arik, ya jagoranci arangama, gumurzu mai yawa, shine ma'arik, wato arangama ko gumurzu mai yawa, allati in tasarrafi mu'uzami habi aunillahi, wacce ya nasara a cikin mafi yawanta da taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala, wa bi fadli hinkatihi, sannan yana da hinka harbiya, yana da hinka siyasiya. Ma'ana hinka shine gogewa da ƙwarewa, ita ce ake kira da ta hinka, yana da ita. Wa husni qiyadatihi, da kuma iya jagorancinsa, wa basalatihi, da kuma jarumtarsa. Saboda shi basilun, wato jarumi ne. Basala shine jarumta. Basala wato shi mai guda ɗaya shi ake kira basilu, jarumi. Masu yawa kuma akan ce da su basiluna ko a ce da su bussalu. Amma a yanzu za ka ji malamai da wuraren jawabai da sauransu suna cewa bawasil. Wannan kalmar bawasil ba larabci ba ne, wani suka larabci san kwakyara kurin aka yi, amma saboda abin ya zama kamar ruwan dare ya tafi a haka. Sai dai masana da sun ji sun san wane ba karatu ba kawai da ka yi faɗa ko ya zama ƙudan garki, abin da ya ji ana faɗa kurin ya ci gaba da faɗa sai tafi a haka. A wurare da dama za ka yi ta ji. Dan akwai shekara 2 da suka wuce wanda yi huɗubar Arfa ma haka ya faɗa. Har na jinsa yana faɗar rijalul amni na bawasil, yana yaban rijalul amni na Saudiya, sojoji da security na ƙasar, sai an bace su da kalmar bawasil. To a larabci ba a ce bawasil, sai da ce basiluna ko a ce bussalu, saboda raki'u ba a cewa da shi rawaki'u, sai da a ce raki'una, ba ce da kuma ruka'u, wannan haka ake faɗa.
Eh, shi yasa Allah ya ce at-ta'ibuna al-abiduna sa'ihuna al-hamiduna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkari wal hafizuna li hududillah. Kaga da wannan ya ambaci jam'u raki'in, sannan sai ce tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana. To ana iya faɗar su da irin wannan basiluna ko busalu, amma ba bawasilu ba. Wa kana zama qasidatan, wa kana zama qasidatan aw qasa'ida kasiratan fil jihadi allazi tamallaka ala amagihi. Ya shirya kasidu da yawa a cikin jihadi wanda wannan ya mallake tunaninsa, kullum tunaninsa jihadin ya mamaye rayuwarsa gaba ɗaya. Wa min zalika qawlihi ala kulli zi jarda'a ajrada shayzihim tarahu ka asfuril jaradi izastawa kad ita da garati sabahi tahaluhu idza ma jara fawqa raba dara fil hawa wa qalu faman qatalahum fi jahannama da'iman wa man fi jinanil khuldi lasu alastawa. Wannan gama wuce shi ko? So da magana wato nan yana magana ne akan ya wato doki kuma abu mayaki yana kan zijar da'a a jira da shaizahum. Wannan duk siffar doki ce. Tarahu ka asfuril jaradi, yanda ka san irin fara ɗin nan tana tashi da ƙarfi, wato in ya fito fagen yaƙi haka zaka gan shi. Gade ta da garatin sabahi, ya saba da balmugirati subhan, kai farmaki da asuba. Ya ce takhaluhu, sai ka zace shi idza ma jara fawqar raba, idan ya gudana ko ya zabura akan raba, shi ita ce irin jigawa, jigawa ita ce raba, ɗara fil hawa, wato sai ga kamar usfuru ne tashi akan sararin samaniya saboda saurinsa da ƙarfinsa. Don ka san da magabatanmu akwai wanda in yaƙi ya yaƙi, in abu ya ɓaci, in ya fito ya ɗauko takobi haka kurin zai dinga yi. In yi haka kawai sai dai kawo nan a ƙasa, in yi haka kurin sai kawo nan a ƙasa. Akwai jarumai da suke da irin wannan, ba kawai sai yana sara ba, haka kurin zai dinga yi. Za ka yi suna kiran takubban nasu mai reza, takobi ne mai reza, kawai haka zai su sai ka sabar su sai to da an fara ka dole abokan gaba su dinga fita. Eh, to waye zuwa faɗarsa da yake cewa faman qatalahum fi jahannama da'iman, wanda aka kashe nasu suna cikin jahannama har abada. Wa man fi jinadil khuldi laysu alastawa, wanda ko wanda aka kashe nasu suna cikin aljannar dawama ba su zama ɗaya ba. Da kuma faɗarsa da yake sabi bada'atu bi bismillahi wa shukri yatba'u ala qam'i kufarin alaina tajamma'u li yasta'silu al-islam wal muslimina min biladihim wallahu fil fadli awsa'u. Inda yake cewa na fara da sunan Ubangiji kuma godiya tana bin baya. Ala qam'i kufarin, abu sa murƙushe kafirai, alaina tajamma'u, wanda suka yi mana taron dangi, liyasta'silul islam wal muslimina min biladihim, domin su tumɓuke musulunci da musulmi daga garinsu. Shi isti'sali shine ka samu abu tun daga saiwarsa ka cire har saiwar, ka yarba wani abu tsitsige ma da zai sake fitowa, shine isti'sali, ko wanda ake san da turanci uproot, uproot, ka cire abu gabaki ɗaya. To sun yi musu taron dangi don su tumɓuke musulunci da musulmi a garinsu. Sai ce wallahu fil fadli awsa'u, wallahi Allah shine wato mai yalwar kyauta da baiwa da iko a cikin falalarsa. Saboda haka Ubangiji bai ba su iko ba. Wa mimma urifa anhu annahu kana fil waqti allazi yu'allifu fihi mu'allafatihi al-ilmiyya fi nafsi zalika al-waqti yubril qisiyya wa yusaqqifu al-hiraba wa alat al-harbi. Wace yana daga cikin abin da aka sani daga Shehu Abdullahi cewa annahu kana fil waqti allazi yu'allifu fihi, shi a cikin lokacin da yake yin talifin mu'allafatihi al-ilmiyya, littafansa na ilimi, fi nafsi zalikal waqti, a wannan lokaci kuma yubril qisiya, Yake sassaƙa baka. Ƙisi jam'u ƙausin, ƙaus shine baka, jam'insa shine ƙisiyu. Shine masu tasrifi sai je su bincika su ga alƙalbul makani ne a cikin nan, alƙalbul makani ƙisiyu. Shi sa shi Abdullahi a cikin littafinsa na tasrifi yake cewa ƙisiyu alfili'u. In za ka auna shi kalmar ƙisiyu fili'u shine ma'auninta. Wal jahu afal wal hadi alifin wa fi habya al. Ƙisiyu alfili'u, in za ka auna shi ka fili da ka ce fili'u ainihin daga ƙarshe aka faɗa, to ka san akwai alƙalbul makani. Ya ce wal jahu afal, ya kunka ce fa'ala sai ce afala, shi jahu kenan, shi ma alƙalbul makani ne. Wal jahu afal. Amin. To a lokacin yake sassaƙa, yake goge alƙisiyu wato baka da yawa, wai saƙiful hiraba, yake kuma tsatsefe tsinin mashi. Kuma a wannan lokacin ana ce da shi zu'aba, tsinin mashi ana ce da shi zu'aba, kaifin takobi ma ana ce da shi zu'aba, kan alƙalami ma ana ce da shi zu'aba, zu'abatul qalam. To yana fiƙe su alatul harbi da kuma ala abubuwan da ake yin yaƙi da su irin su garkuwa da su makamantansu. Kuma garkuwar ta su ikon Allah sai na ga da fata ce, ba ƙarfe ba ne, fata irin wannan ta dabba ita ce ake yin garkuwa da ita, amma aka riƙe ta za ta iya kare takobi, mashi, ba wanda zai iya huda ta. Kuma ba san yadda suke mai da ita haka ba. Kuma mafi yawan takobin da suka yi amfani da shi, wanda a jihadin gaba ɗaya ba takobin da ya taka rawa kamar sana gan shi, bai kai 'yan yatsu na biyu kai tsawo faɗi ba, da kaɗan ya fice aska, amma duk a takobin da suke jadi ba wanda ya rana kamar sa. Bi ma'ana anna ta'alifa la yashghaluhu anil harbi, ma'anar wannan cewa rubuta littafi baya shagalar da shi akan yaƙi, wala aksu, kuma da kishiyar haka, wato kuma yaƙin ko baya shagalar da shi akan yin talifi, a lokaci ɗaya ke tafi da abinsa shi. Daman za a tafi yaƙin ma an ɗaura littattafai, sannan an saka kuttun tawada, sannan kuma an kawo korami an saka an rataye a wuyan dokin. In yaƙin ya taso a yi, in an zo huta kuma sai a ɗauko koramin nan, a ɗauko kutun tawada, a ɗauko abin rubutu, kuma a ci gaba da yi. Haka suke, in wannan ya taso a yi, in wannan ya mai kun huta wannan suke, a lokaci ɗaya suka yi wannan. Amma lokacin fa akwai manufa. Manufa yanzu ai shekara kusan 40 kenan, 1977, Abul Ala al-Maududi, Allah ji kansa, lokacin ya rasu yana cewa a yanzu musulmi babu abin da rage a zukatansu banda abu guda ɗaya, shine sha'awa. Amma manufar da aka san al'ummar musulmi da ita a duniya yanzu babu ita. Yasa suka shagala, ba abin da suke yi, su ma sun zama kamar bayan ciki, abin da kowa yake bawan ciki ici isha ya miƙe kafa. Kusan mawa musulmi yanzu babu, ba mai bawa Allah lokaci sai ɗan daba dangarci in an yi sa'a, abubuwa haka suka tafi. Amma su a lokacin gabaki ɗayan kulliyarsu suka bayar suke wa musulunci wannan, sannan ko suna ganin ba su yi komai ba. Da wannan lokacin haka suke gani, saboda gaskiya waɗanda suka wuce su ai ba ƙaramin abu suka yi ba. Wanda ya je Madina ya ga ƙasar Madina yadda take da ƙarfi, gireda irin ta zamani yadda take aiki, zaga tana wahala wajen huda ƙasar Madina. Sun ce mana su mutan Madina a yanzu inda aka zo a Hazabu, sabon Annabi alaihi suka yi haka wannan kwalalan a cikin kwana 6. A yanzu dukkan motar zamani ta huda ƙasa irin wannan katafilin sai ta kwan 40 ba ta yi aikin da suka yi a kwana 6 ba. To kai da gani ka san ba ƙaramin abu suka yi ba. Sannan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kawo su a wata nahiya wacce take in ana zafi zafin ba shi da misali, in kuma ana sanyi sanyin ba shi da misali. Saboda Allah ya jarraba su kuma ya fidda hukunci a duniya. Ana cikin tsananin sanyi Irin na wannan nahiyar mai ban mamaki wanda zaka ji iska tana kuka, ƙasa ruwa yana daskarewa. A lokacin aka yi ahzabu. Na Ummu Salama radiyallahu anha ta ce tsakiyar dare sai ga kamar lokacin gari ya waye, ana kawa, ana ruwan kibiya, ba a iya ganin tafi, iska na kaɗawa. Haka suka haƙura suka jure, aka yi wannan, suka taimaki Annabi alaihi salamu a wannan, suka yi wannan ramin, kuma suka tsaya gaban abokan gaba sai da Allah ya kori abokan gabar. Ana gama wannan kuma sai ya ɗora musu jarrabawa, kuma shiga cikin tsananin zafi, shine suka tafi Tabuka. Can kuma ba irin wannan, wannan sanyi ne, can kuma zafi ne da ba zai misaltu ba. Haka suka haƙura suka shiga ridwanullahi alaihim, suka share wa Annabi alaihi hawaye. Abu Haisa Matal Ansari radiyallahu anhu ya mantuwa ya dawo gida, ya zo ya tarar an yi wa matarsa, amaryarsa ta tare, an yi darbuka, an kawo ruwan sanyi a sabon tulu, an kawo alkaki da zuma, an sa turaren wuta. Yana zuwa ya tsaya a rana ya ce abin da nake da buƙata a kawo. Suka ce zauna ka sha ruwan sanyi. Ya ce ba zan sha ruwa ba, zan zauna ina Muhammadu Rasulullah sama yana rana, ku miƙo min kayana. Aka miƙo masa kawai ya juya. Abu Zalil Gifari raƙuminsa ya faɗi, ya ɗauki abin da zai yi, bar raƙumin ya ɗora kayan a kaya, ci gaba da tafiya a Sahara. A da ƙafsa ya tafi. Ai suna su biyun duk suna ci wanda Annabi alaihi salam mu'jiza. Shi Abu Haisama asuba ta yi can ana zaune aka hango wani abu, sai Annabi alaihi ce kun Aba Haisama, sai a gan shi. Shi ma Abu Zarra haka ya ce kun Aba Zarrin, sai a gan shi, ce ai raƙumin ne ya kasa, ba zan koma gida ba, haka na taho, in na kai na kai, ban kai ba ma shikenan. To haka aka yi wannan. Shi yasa na yanzu wayannan da bayan su suke ganin ba su iya komai ba akan abin da wayancan suka yi, ruwanullahi alaihim. Allah saka musu da alheri. Bakar kana Shehu Abdullahi rajulan haliman ba'idan anil hikidi. Shaula Dan Fodio ya kasance mutum ne haliman, wato mai san hali, ba'idan anil hikidi, wanda yake ya nesanci kullata. Shi halimi ne. An ce halimu shine mai haƙuri na idan aka yi abin da za a harzika, shine hilmu wannan. Wanda za a zo a harzika mutum, wani mara daɗin zama ya zo ya dinga musgunawa sai ya haɗe, to wannan shine hilmu. Amma wajen dagewa akan abu a yi ta yi ba ji ba gani, wannan haƙurin ana kiransa musabara. Idan a wajen sirri ne an faɗa mutum sirri ba wanda zai ji, wannan haƙurin sunansa kitimanu sirri. Idan haƙuri wajen mutum ya samu muƙami ba zai nuna jin kai cewa shi wani ba ne, sai komo kamar yadda yake da, wannan shi ake kira dabɗin nafsi. Ya hau muƙami ba ƙanƙani ba, amma yana nan a kamar talakansa, baya jin komai, shi ma nau'in haƙuri ne, dabɗin nafsi sunansa. Akwai haƙuri a wajen ƙyalƙyalƙyalƙyalƙyalƙyalin duniya da abubuwa na ƙawace-ƙawacen duniya, mutum ya kau da kansa, wannan haƙurin sunansa zuhudu. Wajen kwalliya da cin abu mai tsada da makamantansu, shi kuma wannan haƙurin barinsa sunansa ta ƙashihu. To haka dai su ma ba haƙurin yake da rabe-rabe, amma a fagen daga kuma wanda ba gudu ba ja da baya, sunan wannan haƙurin shaja'atu. Ya shaja'atu. So da aka shi rajulan haliman, mai haƙuri ne, wannan aka kuntata masa baya fusata, ba'idan anil hikidi, sannan ya nisanci kullata. Yazharu zalika jaliyan fi tasarrufihi fil jihad. Wannan ya fito fili a cikin tasarrufinsa a jihadi, haisu kana ba'idan kullal bu'di an tashafi wa tajri. Wato ya kasance shi ba'idan kullal bu'di an tashafi, ya nisanci tashafi shine fashe fushi, fasa fushi. In an maka abu ka kullace, ran da dama ta samu sai ka rama, ka fasa fushinka, to baya wannan, shine tashafi. Da rashin lafiya ce a zuciya. Dan me wannan maridi ne a zuciyarsa, ba Allah ba shi. Ubangiji yana jin ɗoyin zuciyarsa, mala'iku suna jin ɗoyin zuciyarsa. Dama yake so ya samu ga wanda ya masa sharri ko ya cuce shi, ya samu dama da zai masa abin da zai fashe wannan fushin, shine tashafi. Tajrihi shine kuma a yi rauni ko da harshe ko da makami, a raunana mutum ko a jefe shi da wata kalma da za ta ɓata shi. Shaula ya nisanci wannan. Wa kana dauman Didda zulmi wa duguyan, shi ya kasance ko a wani lokaci wato yana yaƙar zalunci da kuma wato wuce gona da iri, shine duguyan da wato shishigi. Da zalika ihtamma bi nashril ilmi, saboda haka ya himmanci da yada ilimi, wa tanwiril uquli, da kuma haskaka zuka wato hankulan mutane, wayar da hankalin mutum. Saboda in an samu ilimi hankali ya waye, to zalunci zai sakaranci. Su mutanen za a zalunta abun ba zai yiwu ba, shi ma mai zaluncin shi ma ba zai ba, saboda ya riga ya gane. Amma an babu wannan haka za a yi ta yi. Akwai wata wani gari da muka taɓa zuwa a nan ƙasar, babban gari ne, akwai kafirai da yawa a kewaye da su. In suka sauko daga duwatsu sai zo su ce za su musulunta, sai na kusa da masu mulki sai su ce ku bari sai ran juma'a ku zo za a kawo ku gaban sarki ku musulunta, amma ku faɗi daga ina za ku bullo. Sai sun faɗa da hantsi sai su je hanyoyin, sai gaba ma guje ko wani arne can akan dutse ya taho da matansa da 'ya'yansa, duk sun sai kwalliya sako sababbin kaya, za su taho gidan sarki su musulunta. Sun musu kwantan ɓauna da manya-manyan tsumangu, bulala sosai irin ta shaɗi, su dinga jibgarsu. Ka ga mutum ya faɗi yana fitsari, mace su yi mata duka, ƙaramin yaro babu hankali, su ce dan ubanku kun isa ku musulunta, ku za ku musulunta, ku fita kuma mutane guri, sai su kore su. An magana sai su ce in yi musulunta wa za mu tuza, ai ba zai da a zalunce shi ba. Shi ne kawai. Da sai daga baya sarkin ya gane, Allah ji kama da Ibrahim Abubakar ba mun je shi yake sarki ce sai algafarta malam, wallahi ban san ana haka ba sai da abu ya nisa na gane an ce za mu zanta sun gaba a zo ba, ashe waɗansu ne kurin suke bi suna dukan sai wani sun musulunta wa za a tuza. Zalunci. To kaga shi san aka ba wa mutane ilimi aka wayar da kansu, to ba za su yi wannan ba. Za ka shi wallahi haka ya dinga yi. Fakanar akhlaquhu wa hayatu madbu'atan bi dabi'il islami, wato rayuwarsa da ɗabi'unsa wato ta yi tarunu, ta yi launi da irin raunin musulunci, yanda da ya hawainiya take ko wahainiya ta rikida, to haka rayuwarsa ta rikide da musulunci shi. Min ajli zalika kana yad'u kullu shay'in tata mijharil islam, saboda haka yake saka komai ƙarƙashin gilashin musulunci. Kan zaka saka gilas ka kalli abu ta cikinsa, to haka yake saka komai. Mimma ja'alahu yu'ani nafsiyyan min bi'atihi. To amma wanda zai gane haka sai yanzu da ya faɗa. Wannan ya sa shi ya sha wahala a cikin al'ummar har a wannan lokacin kowa tsangwama sai ke kinsa aiki. Mu yanzu da muka zo a bayansa ne muke ta sansa, amma mu ma ɗin da za mu zauna da shi irin yadda halinsa yake na sai Allah za a bi, to ɗaiɗai ne za su so shi. Saboda ta zuciya ba ta son wanda zai ɗora ta akan daidai, ba ta so. Saboda aka yi ani nafsiya min bi'atihi, ina shan wahala a cikin bi'ar da irayu. Walakin lam yatamallak alaihi al-ya'su, amma wato ɗeba ƙauna ba ta taɓa shi ba. Yanzu ya ɗeba ƙauna irin cutar mutanen zamani yanzu da aka ce da cutar zamani akwai ya'asu, nan da sai mu ɗeba ƙauna akan abu. Fata hada wa qawamal batila wa aflaha, ya yaƙi kuma ya yi gwagwarmaya da ɓanna, wa aflaha kuma ya samu nasara. Wa kana muhibban li ulama'ihi, sannan mai son malamansa ne, muta'assiran bisulukihim, ko mai tasirantuwa ne da ɗabi'unsu. Naziran ilal umuri bi minzari ru'yatihim, yana kallon al'amura da mudubin irin ganin su ɗin. Haƙatafa asarahum, ya bi tafarkinsu. Fakana ramza sufi zahidil muhtaqir lid dunya wa madiyatiha, shi ya zama alama ce ta sufi wanda yake mai gudun duniya, almuhtaqiru lid dunya, wanda yake wulakantar da duniya, wa madiyatiha, da kyalekyalanta, bai damu da su ba. Al'amru lazi adda bihi ila tanzimi hayatihi wa taqsimi nasadihi al-yawmi ila arba'ati aqsamin, al'amarin da ya kai shi zuwa tsara rayuwarsa da abubuwansa na yau da gobe, raba su gida huɗu. Wanda ɗaya, waƙatun yunaji fihi rabbahu, ya ware wa kansa lokacin da zai gana da mahaliccinsa subhanahu wata'ala. Na biyu kuma waƙatun yuhasibu fihi nafsahu, lokacin da yake wa kansa hisabi. Na uku, waƙatun liktisabil aishil halali, ya ware shi ne saboda neman abinci na halak.
Na huɗu kuma shi waqatul lidda'wati wal irshad, ya ware shi ne saboda da'awa zuwa ga addini kuma shiryar da mutane. To haka rayuwarsa take gaba ɗaya dare da rana. To da ila ko na biyan waqatun yuhasibu fihi nafsahu, wataƙila ɗan yi ƙarin bayani a kansa. Yuhasibu fihi nafsahu, wajen hisabun nafsu ɗin abin da suke dubawa farko, sukan duba lokaci da mutum yake ciki, sukan duba abin da Ubangiji ya ɗora wa mutum da ake nema a kan mutum. To sai su kalli wannan abin da ake nema a kan mutum ɗin, ya yake yin sa, shin ya yi shi ne da son zuciya? So da in ibada ce ba ta karɓuwa sai akwai imani, sai akwai ikhlasi, sai akwai mutaba'a. In ba imani dukkan aiki ba zai karɓu ba. Akwai imani aka yi aiki wato babu ikhlasi, wata manufa ce, ba zai karɓu ba. In akwai imani da ikhlasi aka yi ba mutaba'a, ba yanda Annabi alaihi salam ya zo da shi ba, shi ma abin ba zai karɓu ba. To shi mai muhasabatin nafsu sai ya kalli wannan aikin da nake yi ɗin nan, shin akwai ikhlasi a cikinsa? Shin akwai ilimi a cikinsa? Shin ban saka ƙiuya a ciki ba? Shin ban yi ɗagawa na wuce gona da iri ba? Shin ban cusa wani son zuciyata ba? Shin ban sauka daga yadda Annabi alaihi ya tsara ba? To wannan suke fara yi wa kansu, su duba abin da suke yi. To sai mutum in daidai yake sai ya yarda daidai yake, in ba daidai yake ba sai ƙoƙarin gyarawa. To sannan sai ya auna duk abin da yake na alherin, to yana ta tsoron wataƙila jahilci ya shiga ciki bai yi daidai ba, wataƙila son zuciya ya shiga, ko ya wuce gona da iri, ko ya kusuri a kansa, ko ya saka wata manufarsa daban wadda Allah zai watsar da abin. To da aka duk ayyukan da na gari yana jin tsoro. To amma zunubi shi kuma sai ga kowanne in ya tabbata shi take ke yiwa. To sai ya auna a ce kullum zai yi zunubi guda ɗaya tabbatacce, amma ba shi da tabbas ɗin ibada guda ɗaya wacce ta yi daidai. To in ya kwana 30 suna jin akwai zunubi guda 30 tabbatattu. In an shekara yana da zunubi guda 360. Ban aka shekara 10 sai ga 360 ce, to da yayyafi kogi kan cika, me zan fuskanci Allah da wannan? Wannan shi suke dubawa. Sannan zai duba a cikin awa 24 wacce ce ya ƙare ta a bacci, wacce ce ya ƙare ta a wajen nishaɗinsa na yau da gobe, wacce ce ya ƙare ta a wajen saɓawa Allah, wacce ce ya ƙare ta a wajen bin Allah. To in ya auna shekara 40 wadda yana cikin balaga, in ya tace sai ya ga ba shi da ai ibada ta shekara ɗaya cif a cikin wannan shekaru 40 nan. Za a ware shekara ɗaya ita ce ta bin Allah. In ka ɗauki sallah minti biyar biyar so biyar a rana, nawa kenan? Minti 25. To 25, minti 25 ka lissafa, gobe ma 25, nawa kenan? 50. Kaga ba samu awa ɗaya ba ma a cikin kwana. Sai su in suka auna wannan sai su ga shekara 40 mutum yana baligi, in an tattara lissafin awoyin ba shi da awa da take ta kwana ta shekara ɗaya. To wannan shine muhasaba. Sai mutum ya tashi tsaye ga ya zai gyara, ya zai ceci kansa. To da haka ake yin irin wa'annan. Sannan kuma in safiya ta yi, yanda mutum yake cikin ya bincike akan abin hawansa, ya ga ruwan batir, ya ga birki, ya ga ruwan birki, ya ga siginal, komai yana tafiya daidai. To haka shi ma yake cikin ɗin kunnensa da idansa da harshensa da inda za shi, ina ne in ya je tasirin kunne ya fi, ina ne in ya je tasirin ido ya fi, ina ne in ya je tasirin harshe ya fi. Saboda haka ya ɗaura ɗamara ya wa kansa linzami da shari'a don kar ya je ya saki idan inda ba a so ya zama ciko ya biyo shi, kar ya je ya saki kunnen ya kasa kunnen inda ciko zai biyo shi, kar ya je ya saki harshen inda ciko zai biyo shi. Kafin ita fi sai ya gama wannan cikin.
Sannan in dare ya dawo sai ya auna su gaba ɗaya abin da ya a wannan. Idan akwai miyagun ayyuka guda 30 sai ce na bar ɗaya. Gobe ya sake kwana 30 sai ga ya bar su, sai sake binciken waɗansu miyagun ayyukan nasa ya za a yi. So da duk abin da ake gudu kada mala'ikan ɗaukar rai ya zo mutum ya ga goshinsa yana cikin matsala. To wannan shine a ɗan taƙaice wakatun ya hasibu fihi nafsahu. Ta ce ya lillahi ma azama wa ausa a tafkir hadha sheikh. Ya ce abin mamaki, ina mamakin girma da yalwatar tunanin wannan shehu. Saboda wannan ismu abin nan ne ta'ajjub. Ma a azama wa ausa'a tafkir hadha sheikh. Sai ce lillahi darruhu min alimin wa da'iyatin. Shi ma usulubi na larabci, an ce lillahi darruhu sai dai ka ce madalla da wani, amma a asalin larabci a ce darru shine hantsa ta nono da ake sha. In aka ce lillahi darruhu, wato lokacin da yake shan mama na mahaifiyarsa, Allah ya saka wa nonon albarka har ya zo duniya da ban mamaki. Shine a ce lillahi darruhu. Laraba suna amfani da shi tintini wannan. Min alimin wa da'iyatin. Hassan ibn Sabit radiyallahu anhu da ya je wa Maluku ga sasina waƙa lokacin bai musulunta ba, ai da yake buɗe lillahi darru isabatin nadamtuhum yawman bijil laqafi zamanil awwali alkhaliduna ganiyahum bi faqirihim wal mun'imuna ala da'ifil murmili. A gani ya ce bidul wujuhi karimatun asabuhu shimul unufi min ad-dirazil awwali. Ya sarki ya miƙe cikin jama'a ya ce kada ta alsuna shu'ara, ka sare harshen duk mawaƙi ba wanda zai ƙara gaya mun baiti irin wannan. Falau ukhizatil hayatu kama ya rawaye da'u, da za a ɗauki rayuwa kamar yadda shi Abdullahi yake gani da kuma yake kira, la'amma salamu, da zaman lafiya ya mamaye duniya gaba ɗaya. Wadda ma'annatin nufusu, da zukata sun kwanta. Wadda ta gayyara wajahu tarih, da fuskar tarihi gaba ɗaya ta canja. Eh, haka ya ce. To wannan ita ce makanatuhu al-ilmiya. To sai al-ijtima'iyya, abu wannan mukaman da ya riƙe da yaƙe-yaƙensa da ya da girmama malamansa da kuma irin yanayin haƙurinsa da yaɗa iliminsa. Wannan ita ce makana, matsayinsa na zamantakewa kenan. Yanzu kuma makanatu al-ilmiya wa sana'ul ulama'i alai, matsayinsa na ilimi da kuma yaban da malamai suka yi masa shine. To ina ga mu ja shi da gudu ko? Kana al-amiru Muhammadu Bello a sana man wasafa al-makanatul ilmiya da Sheikh Abdullah ibn Fodi. Sarkin mumine Muhammadu Bello shine wanda ya fi kyautatawa wajen wasafa matsayin ilimi na Sheikh Abdullahi dan Fodiyo. Faqad qala fihi, ya faɗa cikin shi kana rayatan fi taqiqil ulum, shi raya ne kamar tuta ne wajen tahqiqi, tantance ilimi. Wa furidil iddila'i alal manquli fil funun, sannan wato ya matsa kamar wanda ya kai mutuƙa wajen iddila, wato leƙe-leƙe a cikin almanquli fil funun, wato ilimai da ake ciro su daga shari'a, wato ya kai mutuƙa wajen iddila. Shi ko duk siffar malamin aka ce muddali'u ita ce ƙarshen yabo da za a yi masa. Domin malamin muddali'i ne, idan ka zo kana ta magana a yanzu, in yana sauraron ka sai ya dariya. Abin da za ka dinga faɗa sai ya ce an wuce shi shekara 40, ko ce maka a yanzu an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an wuce magana da kake yi. To shi yana da iddila'i. Jami'u shatatil ulum, bai tattare mabambantan sani, da annahu fi kulli fannin lahu kitabun shamilun, shi a kowane fanni yana da littafi magami wanda ya tattara komai. Eh, haka yake shi. Amma abin ta'ajibi, lokacin da ya ga kitabu shamil ai rucewa yi kuma duk da wannan karatun nasa. Ya ce ai ashe Abdullahi wasa yake yi. Abdullahi shine ya zauna aka yi wannan a gabansa bai sani ba. Haka ya ce.
Shine yake ce na'am, a yana daga cikin ɗabaka ta biyu ta almajiran shehu ɗin, ai ƙasa da shi yake, amma Allah ya masa baiwa da ya ga littafin ya rubuta shi, ya yi naƙadi ga Jalaluddin Suyudi da Ibn Hisham al-Ansari, duk manyan malamai. Shi kansa Ibn Hisham shine malamin Suyudi ɗin, ya yi musu naƙadi da su Zamakhshari akan ilimin. To da ya karanta ya gani, shine yake kuka, ya ce: alaika ya ɗaliban linnahwi wal adabi bil jami'il shamil mahruqi lil kutubi limuzhirin nahwi hawil ijtihadi bihi fa faqa qaranahu fi talika rutabi. Yace al mujaz sahli zil amsal rabi'uha fa innahu ajabun min ajabil ujabi. Yace wallahu ya alamu ma fi nafsi fi qalaqin fi hubbi nusrati fi talika rutabi. Yace amma man asha 60 aw ya aman faqid al arabi, na shekara 60 haka ba zan iya komai ba, amma Allah ya sani ina so in taimaka akan wannan. To sai ce Allahu jizihi khairan fi sani'atihi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa kaza kaza, wa zada wal adala wal idman fil qurbi, Allah ya kara masa ɗauka, ya kara masa kusaci da Allah subhanahu wata'ala. To shine wannan ya sa shi ya rubuta Al-Bahr al-Muhit mai baiti wajen 4,000 da ɗaruruwa. Shi ma ce ba na zauna ba, su gara ni ma ne nawa. Amin. Wa qala fihi al-alim Muhammad Samba bin Ahmad wasifan li makanatihi al-ilmiyya. Malam Muhammad Samba dan Ahmad ya faɗa cikin siffata matsayinsa na ilimi, yace al-allamatul muhaqqiqu, a ce al-allama mai yawan sani, al-muhaqqiqu mai tantancewa, wal fahamatul mudaqqiq mai yawan fahimta ko mai wato mai daƙaƙewa zurfafawa, zul atiqi wa nazarid daqiq, wato ma'abocin ilimi ingantacce shine al-atiq, wa nazarid daqiq da kuma duba mai zurfi, wal fahmil amiq da kuma fahimta mai zurfi, wa zuhudil aniq da kuma wato gudun duniya wanda yake tatacce, ustazul asatizi wato malamin malamai, wato bijimin bijimai, Abul Hasan Abdullahi ibn Fodi, shine Abul Hasan Abdullahi dan Fodi ta gama da wala bi rahmati. Wa qad azhara Muhammad al-Bukhari makanata Shaykh Abdullahi al-Ilmiya fi abiyatihi allati rasahu biha. Muhammad al-Bukhari dan Shehu Usman ya bayyana matsayin Shehu Abdullahi na ilimi a cikin baitukan da ya masa risa'i bayan ya rasu, yace qa'ilan baharun muhidin yastahiful fulku fi nahawan wa fil aslaini gaisan wabilu in haja fi tasrifi aw fi aslihi ilmin lugati fa laysa yujadu qa'ilun. Haka ce baharun muhit, shi kogi ne teku, a ce baharun muhit teku kenan ta kewaye duniya, wanda ƙaton jirgi sai ya gan shi kamar kwali bai isa komai a cikinsa ba, ƙananan jirgi ba su iya tafiya a cikinsa ba. Amma fi nahawin, a cikin ilimin nahawu, fil aslaini, a cikin ilimin usulul dini da kuma ilimin usulul fiqhi, in ka same shi gaisun wabilun, wato ruwan sama ne mamako. In haja fi tasrifi aw fi aslihi, in kuma ya kutsa cikin ilimin tasrifi ko ilimin usulin nahawi, tunda ilimin nahawi daban, ilimin usulin nahawi daban, shi haka zaga ilimin lugat, ilimin lugat fa laysa yujadu qa'ilun, ba za ka sami wata magana ba in yana nan. Ilimin lugati. Amin. Wa bi ragamin annana nulahizu janiban min al-mubalaghati fi ma adfahu min sifatil li shaykh. To shi ma nan yayi tasa, yace duk da cewa yana ganin akwai mubalaga da suka yi a cikin sufofin shehu din dai, illa annana min janibin akharin lahizu anna ma qalu fihi yutarjimu tarjamatan sadiqa li shakhsiyati alimin istahaqqa an yulaqaba bi allamati Sudan. Yace muna ganin cewa abinda suka faɗa ɗin yana fassara ta gaskiya da shakasiyar malami wanda ya cancanta a yi masa laƙabi da allamatu Sudan, wato babban masanin ƙasar Hausa gaba ɗaya, ba Sudan waccan ake nufi ba, tun daga Misra abin da ya taho ya haka yamma, nahiyar ita ke kira Sudan a da. To shine allamatu Sudan allazi laqaba bihil ustaz min qibali mu'asirihi, wanda aka yi masa laƙabi da bijimin malamai daga ɓangaren wanda suka yi zamani da shi. Wa ala dawi ma taqaddama fa inna najidu anna kull al-ara Qad ittafaqat ala si'ati ilmihi wa salahihi, tare da wato a bisa hasken abin da ya gabata mun samu cewa dukkan ra'ayi da fahimta ta haɗu akan zurfin iliminsa da kuma salahinsa, gyaransa, mutumin kirki ne. Fai hasunu bina iradu da'ifatin mimman talaqa anhu wastaqa min ma'ini ilmihi wa qatadabihi fi akhlaqihi. Ya cancanta a zo mu zo da wata jama'a wacce ta dosana daga shi Abdullahi, wastaqa kuma ta tsotsa, min ma'ini ilmihi, daga kogin iliminsa, wa qatadabihi, kuma wannan da'ifa ta koyi da shi a cikin ɗabi'unsa. Su ne ceto talamizuhu, almajiransa. Tazkur al-maraji wal masadir allati ihtammat bi ta'rif bil mu'allif wa asarihi. Maraji'u da masadir wadda ta kula da ta'arifin Malam Shehu Abdullahi da abubuwan da ya bari, ta tafi ala an wato anna lil mu'allif iddatu talamis, Shehu Abdullahi dan Fodiyo yana da almajirai masu yawa, aka zo anhul ilma, suka karɓi ilimi a gurinsa, wa tarafu min namirihi, su kuma suka kamfata daga wato koginsa, min ma'inihi, min ma'inihi, koginsa. Wahum su ne na ɗaya as-Sultan Muhammadu Bello, shi Muhammadu Bello kansa ya karatu gurin Shehu Abdullahi. Na biyu Asma'u bintu Sheikh, wato Asma'u Shehu Usman, wato da ake ce Asma'u fara Shehu Nana Waddaji, ita ma ta yi karatu a gurinsa. Sai Ali ibn Abdullahi ibn Fodi, akwai kuma ɗansa Abdullahi, ce duk 'ya'yansa ba mai ilimin wannan. Sai akwai Muhammadu Maude, akwai kuma Muhammadu Bukhari, shi ma ya karatu a gurinsa. Sannan akwai Alhaji Sa'ad. Alhaji Sa'ad wannan shine ke da tarihi a Kano. Shi Alhaji Sa'ad malami ne masani, amma ya yi wato ya tafi har ya kafa makaranta a Gwandu, garin Shehu Abdullahi din. Bayan karatu a gurinsa, a bayan Shehu Abdullahi ya kafa makaranta, ana ta zuwa ana karatu, sai tafi aikin haji. Sai tafi aikin haji ya gama ya dawo, to sai biyo ta Kano, sai kafa makaranta, sai irin su shine makabartar da aka binne shi ake kinta Mai Geza. Mai Geza sai ta nan jikin Abbatuwa nan aka binne shi, a nan kabarinsa har yanzu yana nan. Shi a nan Kano irinsu. Sai Alƙadi Sa'ad, wa kana mutabahiran fil fiqhi wal lugha. Shi Alƙadi Sa'ad shi ma mai kogi ne a wajen fiqhu da ilimin lugha. Sai kuma Alwaziri Gidado ibn Lima, shi ma almajirinsa ne. Wa kaza tauzar da Sheikh Usman, shi Waziri Gidado yewa Sheikh Usman wazirci, yewa ɗansa Maman Bello wazirci, yewa jikansa Aliyu babba shi ma masa wazirci. Lahu mu'allafun sammahu Anisul Jalisi fi manaqib Usman wa akhihi wa ibnihi, wato sunan littafin kenan. Sai na tara shine a Shehu Raji ibn Sahibur Ramad, wato ibn Shehu Raji ibn Sahibur Ramad, wato wanda dan mai toka ko. Huwa aidan alimun najibul lahu aksara min 50 kitaban, wato malami ne mai basira, yana da sama da littafai guda 50. Amma shi dan mai toka din har ya rasu ma ai nan mai toka wancan bai wuce shekara 25 ba a duniya. Amma shi ya rubuta Amirul Hisni na Shehu Abdullahi din, ya masa ta shi sunan rasin din, sai ya gano Shehu Abdullahi ya rage wani abu bai zuba ba, wanda shi ma kuma gyara yawa mai kamus. Shi mai kamus ya samu in su kusakure ya masa gyara. Shine yake cewa a cikin littafin: wala yudawu alimun fi badilin wal haqqu maqbulun walau min jahili walam arid isha'atal mafakhiri ala adibin sayyidil akabiri. Ba alfahari nake so ba, amma la yudawu alimun fi badilin wal haqqu maqbulun walau min jahili. Saboda ka rubuta wannan. To shi ma da wannan izo sai ga shi Abdullahi ya rage wa yansa abubuwa, to sai ya ce toho toho, kamar itaciya ce kuma ta dinga yin toho, wani rassan suka dinga fitowa saboda ladabi ta Amirul Hisni. Na goma shine Abdurrahman ibn Abdullah, shi ma dan Abdullahi ne. Wa huwa aidan min abna'i Sheikh Abdullahi allazina warisu ba'da ilmihi, wanda suka gaji ba'arin iliminsa. Lahu kitabun sam asmahu Kitabu Muluki Sudan, ta dasa fihi anil mulukil wasiniyin wa taqalidihim Ya magana kan sarakunan maguzawa da ɗabi'unsu da al'adunsu, wani zimihimul ijtima'iyyati was siyasiya, da tsare-tsarensu na zaman tare na siyasa. Wa da suratan wadiha limada istibdadihim fil umuri kulliha, ya ba da sura a fili ta irin zurfin wato kama karyarsu a cikin al'amura ga baki ɗaya, shine istibdad. Wa ghairihim min talamiz Sheikh Abdullahi rahimahumullahu ta'ala jami'an, da wasunsu daga cikin almajiran Sheikh Abdullahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai mu tashi da Allah mu'allafatuhu.
A matsayin da muke ciki a yanzu, tun daga irin yadda bayan Allah na baya suka yi, kuma bayan haka Allah kuma al'ada ce ta Allah, duk wanda Allah ya ɗaga shi ko a matsayin karatu ko a matsayin halin duniya sai ya samu makiya, haka haka har ya koma ga Allah. Al'ada ce ta Allah ko dai na mu ɓaci lokacin ne kai haka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bawa Allah lokaci, kowane mutum shine alƙalin kansa, shine ya san lokatansa, ya san rayuwarsa da komai, shi zai tsara ta da kansa ya fitar da wani abu. Shine. Amma in mutum ya yi la'akari, musulunci ya zo abu a tsare ya tsara. In ka duba lokacin sallolin nan da ake yi, ai tsararren lokaci ne. Duk ana Allah kake ba haƙƙi a cikinsu. Ko ba ka yi wani abu ba ka kula da wa'annan sosai, zai zama ka ba Allah haƙƙinsa. Za ka shiga cikin rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa qamis salati, ka ɗau wannan. Sannan azkar da ake in an idar da sallah, in ka kalle mu a duniya mun kai biliyan da miliyan 500. In ka kalli adadin tasbihin da muke, tiriliyan da muke a wannan, ta wannan iya wannan tsarin kawai ƙasa ta koma kamar sama. Kamar yadda sama babu yankewa daga ambatan Allah, haka ita ma ƙasa take. Musulunci a tsare ya tsara abubuwa, kurin barkatai da muka zama ne yanzu kawai, amma muka kula da wayannan shikenan. In kuma kana da wani lokaci da zaka yi, dama akwai kiyamul laila ai da ake, sai mutum ya za mu lokaci ya yi azumi da ake su Litinin da Alhamis, duk mutum ya abin da ya kamata yi. Sadaka wadda zaka ware kowace rana ka ce zaka yi ko magangantar ta, wannan naka ne shine. Sannan maganar wancan da kake cewa sunnar Allah ce duk wanda ya daga, abin da ake kallo zukatan ɗan adam zaka ce, zuciyar ɗan adam haka take in bata tsarkaka ba. Hassada ce da ita zinkir, ƙiyayya ce da ita zinkir, hikidi ne a cikin ta zinkir, in dai mutum ne. Shi yasa duk inda Allah ambaci insanu za ga muguwar sufa yake faɗa. Wa kana insanu qatura, ɗan adam mai ƙwauro ne. Shi yasa da mutum ya mutu sai dinga tura shi wuta, baya tunanin Allah ya ji kansa. Wani abu da ya ga yayi dan zunubi zunubi haka, da ya mutu kawai sai dinga tunanin a wuta yake. Lokacin Alhajjaji ibn Yusuf Sakafi ita ya rasu, ai kaga wani dirham ya tafi gurin Umar dan Abdul Aziz a guje, yace matal yawmal jabbaru, babban azalimi ya mutu yau, ila jahannama khalidan fiha, zai tafi jahannama ya dawwama a ciki. Dan ya ce masa kaiwa ya saka? Ya ce abin yana gurin Ubangiji, ina masa munna samun aljanna. Sai ce lan ya gafira Allahu lahu, Allah har abada ba zai ji kansa ba. To takatirin ne imotso, haka zuciya take kwauro ba ta sanya shi ko Allah rahmatuhu wasi'at kulli shay. Saboda haka idan ya ga yalwata ta ni'ima sai ta motsa masa, dan me Allah zai wannan? Shi sai ala kulli man bata li hasidan atadri ala man asata al adab asata ala Allah fi fi'lihi da annaka lan tarda li ma wahab, baka yadda da abin da ya bani ba. To zuciya ce take da wannan. In ya ga ɗaukaka ta ilimi ko ta mulki ko ta dukiya, sai zuciya ta motsa. Me wannan shine abin tausayi. So ake kafin ya ga goshin mala'ikan ɗaukar rai kar ya tafi lahira da wannan, domin ita kiyama la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Sai mu tajo da Allah da zuciya salim ya ba wannan da gwalan a cikin ta tukunna. Wannan tsari ne, zuciya ce haka. Sannan innal insana li rabbihi lakanut, mutum butuli ne, yana da wannan. Sannan wa kana al insanu aksara shay'in jadala. Sannan Shi mutum lirabbihi kafura, haka yake siffofi. Sannan kulika halu'an idza masahu sharru jazu'an wa idza masahu khairu manu'a, dan sai wanda aka togace. To wannan ɗabi'a ɗan adam ɗin ce take fitowa fili daga ni'ima ta fito. Shi mai abin da Allah ya ni'imar, abin da ake nema a gurin sa ya haƙuri. Su kuma wanda suke da wannan sun shiga uku, domin cinye aiki take. Gobe kiyama mutum zai taba shi da komai, kuma zagin da yake da ɓaci da yake yi, ibadarsa za a ɗiba a biya wancan, gobe alƙiyama shi ta huta a wofi. Wannan shine kawai abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Malam, wani yana tambaya dangane da Shehu Abdullahi rahimahullah da aka ce shi ne mufakkir mazhabi wasu siyasi. Tunani na musulunci a irin wannan zamanin, me ya kamata kowa ya tafi da shi na tunanin musulunci da irin fikira da ake so musulmi ya ɗora a kanta?
To ai ina tsammanin wataƙila a yawa mai maganar wataƙila ne na ga kamar bai fahimce ni ba. Shi ita daular gaba ɗaya ta Shehu Ɗan Fodiyo ɗin a kansa ta dogara gaba ɗaya, duk da ilimin Shehu. Wannan da zurfi ya kamata ku kalli abu. Ba tafiyar mutum ɗaya ba, tafiyar daular gaba ɗaya aka faɗa take. In ka karanta Tazyinul Waraqat, za ka ga ya gaya mana masajiru da duk abin da ya kalla a kansu yake ɗora daular, ya faɗi duk littattafan. Wannan ake magana, ya faɗi littattafan da ake ce ka karanta su da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ga yadda ya kamata a tafi. Kuna ga wataƙila in aka zo rana a ce yau sai ɗan tsunto wa'yansu daga ciki da irin yadda yake so cewa kowa a cikin tsarin ya zama na harshenka ka kiyaye shi, idanka ka kula da shi, maganar mu'amalarka da mutane ka kiyaye amana, ya ɗaɗɗora abin akan wannan. Sannan cewa babu sani babu sabo, dangantaka tsakaninka da kowa ta Allah ce, ba san zuciya. Za ga wayannan abin da ya ɗora. Domin a yanzu abu ɗayan an kana nema a gurin mutane ma kawai ya isa. Makarantu da ake yi da inda ake karanta Ƙur'ani da sauransu da sauran ilimai, abin da ake nema kurin gaba ɗaya tak a yau a ce aje komai ma shine mai waye gari mai wa Allah alƙawari mun daina ƙarya. Ya ishe mu wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka. Assalamu alaikum. Allah ta'ala, wannan yana magana tambaya dangane da jihadi, cewa ga irin yadda aka yi gwagwarmaya a zamanin Shehu Usman, aka yi jihadi na musulunci da ɗaukaka addini. To jihadi a irin wannan zamanin namu na yau, me malam zai ce dangane da addini yadda ya zama haka, ya matsayin jihadi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi kowane lokaci da irin nasa buƙatun da yake zuwa. Idan za ka yi adalci ko za ka yi amfani da ilimi, duk abin da za ka auna na duniya ko na addini, to ba ka auna shi da wani zamanin ba nasa zamanin ba. Abin da zan ba mu misali da shi shine nan ƙasar ko jihar Kano, an ce ana ƙoƙarin aiwatar da shari'a, amma sai jama'a su ce ai ba a yi. Wani ma za ka ga malami ne ya tara mutane yana jawabi sai ce ba a komai. In ya tashi ba da misali sai dinga kawo misalin zamanin da Annabi alaihi yake raye, wanda ba a auna zamani da zamani. Abinda za a aka yi zamanin Annabi alaihi salam yana da rai alaihi sabban nan suna nan hadirin musulunci na cida, ba zai yiwu zamanin Bani Umayya su iya yin sa ba. Zamanin Bani Umayya abin da suka yi Banil Abbas al-Asr al-Awwal ba zai iya yin sa ba. Wanda al-Asr al-Awwal na Banil Abbas ya Banil Abbas sani ba zai iya ba. Asr al-Mawalik haka haka abubuwa suke tafiya. Saboda kowane lokaci akwai irin nasa ƙalubalen. Bai idan kuka yi ƙoƙari kuka warware ƙalubalen wannan zamanin, to kun yi naku.
Yanzu in ka lura da Hujjatul Islam da Gazali, a lokacin da ya zo ilimi ne ya mutu, abubuwa suka rikice, da an ganka da littafin falsafa sai a ɗora maka dogon kaulasa, ko dogon zadi ba za a sa maka, dogon kaulasan za a ɗora ma. Amma ya tashi tsaye warware wannan matsalar, ya tantance ina kafircin ike, ina ne ba kafircin, ya rubuta Ihya Ulumuddin. Nasa gudunmawar da ya bari kenan. Kaga ya yi abin da zai iya a lokacinsa. Umar ɗan Abdulaziz da izo, shi kuma mulkin ya cancanja zalunce-zaluncen da ake da cin kuɗi da ake yi, ya kuma raya hadisai, aka fara rubuta hadisi, aka fara yaɗa shi. Tasa gudunmuwar da ya bari kenan a wannan zamani. To haka abin yake ta tafiya. Wannan in ya zo itar da wani abu ya rikice sai i gyara. Jalaluddin Suyuti da zo shi ma rubutu itarar i gyara. To aka zo kan Shehu Usmanu, shi ma da izo talifin littattafai sun mutu, ya gyara wannan. Sannan mulki da siyasa ta lalace, i kau da su, igin ɗora wa'yansu. Sannan buɗe makarantu na ilimi masu zurfi suka mutu, iraya su. Ilimin mata ya mutu, i gyara su, tajdidi huɗu a lokaci ɗaya. To irin wannan ne. To mako yanzu in ka zo ka kalli namu, idan mutum ya ce jihadinsa a yanzu makami zai ɗauka ya fita ai fito na fito, ya yi hauka, ya yi hauka. Ka duba ga mutanen Mali, waɗansu matasa da suka ɗauko waɗansu igogi da mashingogi masu irin kac, irin masu irin jigidan nan, sai ga sun hau kan igwa suna haka, suna wani muzure, ana nuna su a talabijin, wai su wani abu suke so su yi. Kaga da suka yi wannan, a inda duniya ta gama ƙulle-ƙulle a kansu, sai wajen watan abin nan Nuwamba za a far musu. Amma Faransa da ta ƙagara a watan 2 kawai ta cikin wuni ɗaya ta gama da su kaf. Yau sai tarihinsu kawai. To ba su gane yadda ake ba. In kana kasan kanka, to kalli yadda duniya take. Yau akwai makami ya haura na tiriliyan 13 na dala, tiriliyan 13 an sai makaman an ajiye saboda sauran ƙasashe. Duk wata ƙasa da ta fito za ta yi wani abu, in ba a gamsu ba da wannan zai amfani a share ta. An yi training ɗin general general iri-iri, mayaka iri-iri saboda irin. To in ka zo ka kalli wannan, Annabi alaihi salamu abin da ya faru a Shi'bu Abi Ɗalibin ya yi haƙuri. A lokacin sai na Hamza radiyallahu zai kashe irin su Abu Jahal 1000, amma sai ya ce a bari, saboda in sun kalli ƙarfinsu na nan gurin, to sauran ƙarfin duniya da ba sa goyon bayansa suna goyon bayan can, ya za a yi da shi? To da haka ake kallon abu. Sannan abin da ake yi, in ka jawo fitina, abin da ka raina sai an samu dama an murƙushe shi, shi ma kuma ba ka isa ka yi ba, kuma wanda da yake kankalinsa kwance shi ma bai isa yi ba. Amma abin da mutane za su la'akari da shi, misali da Bature ya izo, a hankali ya dinga cire abubuwan musulunci yana maiwa da gurbin nasa, yana cire wani ya maiwa da gurbin nasa. Da larabci ake komai a gwamnati, ya cire ya mai da nasa. Yanzu aka wai gari turanci shine, amma baka iya shi ba gurin mutane sunan ka bucan. To kaga an gama na yi ƙoƙari ka dawo da mutane tunani su gane wannan ba daidai ba ne. Muna da slavery consciousness, wato tunanin bauta. Duk abin da yake na bature shi aka ɗauka da kima. Kai ƙoƙari sauke mutane daga wannan kayi naka jihadin a yanzu, su gane, su tsauna da ƙafafuwansu, su gane harshe da harshe ba wani harshe da ya fi wani, sai dai harshen Alƙur'ani shine ya fi sauran harasa. Amma ba haka ba, wani abu da zaka zo ka ɗauka ka ce dan wani da wannan shi ne ya burge ka, kai ka manta naka, har ka waye gari abin da ka sani na iya da kakanni ka rabu da shi. Yanzu na zamanin mu yanzu mace nawa ce za ta soma naƙuda sai a tace ta tare tare a tafi asibiti, sai a je a ce kuna sai an mata operation. Amma mata da suka sani da sun kalle ta ce ba haihuwa ba ce, suka sake kallon sai yanzu saura kaza, yanzu ɗanki ya kai matsayi kaza, da an kai wata gaba sai to ki shirya daga yanzu ko an lokaci zaki iya haihuwa, domin ya je guri kaza, motsi iri kaza kaza kake yanzu dai an daina. Yanzu alƙalai da suke rubuta takarda In wani abu ya taso na rigima, su rubuta takarda su ce a je cikin gari ko a ƙaramar hukuma a samu mace arifa ta fidda kotu daga rintsi, yau ba a samu. Alƙalin da ya zo guri na ce min local government ɗin da ya rubuta takardar, duk faɗin local government ba a samu matar ta iya take da basira ta zaman tare za ta iya fitar da kotu daga wannan haɗarin ba. To kaga wannan shine jihadin ka a wannan lokacin, zaka da mutane su dawo su fahimci hankalinsu da Allah ya ba su don su yi amfani da shi aka ba su, ba don su rataye a wuyan wani ba. Sai ka fahimci wannan. Sannan maganar shari'a ita kuma, yanda ka san kan famfo da aka saka aka jawo pipe, sai aka cire kan aka bashi ya zama sanda, kowace irin zuƙa za ka yi bayan da za a yi ruwa izo. To shari'a haka aka yi mata. Abinda aka lanyace ta da shi ba za ta yiwu ba, wato suna da yawa, kuma da lokacin ba zai iya isuwa in yi bayanin yadda al'amuran suke ba, wanda mutane can suka kasa gane me ake yi. Hatta yanzu ka ɗauko risala, ka ɗauko muktasar, ka je duk ka gama karanta, an kai ba za a saurare ka ba, sai ka rubuta shi a bisa salo na drafting ɗin law. Kaga magana sai ka samu wanda suka iya lauya za su iya rubuta shi da irin wannan sigar, sannan zai zama doka. Sannan wajen bin sawun shari'ar shi ma yanda ake yi, innal haqqa maqdahu salasun, ko maqdahu salasun, ita gaskiya abu uku ne kawai: jala'un ne, aw shuhudun, aw yaminun. Abu ya fito fili a gane shikenan, ko a samu shaida ko a yi rantsuwa. Amma shari'ar bature a haka take min sau, sai tabban abu sai a shekara 60 abu kankane za a yanke shi a minti 1, amma ba za a yi shi ba. Haka aka tsara ta take tafiya a irin wannan. In ka dinga bin abubuwa iri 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 iri, bin sawun ga yanda ake yin sa, ga yanda ake yin sa, ga yanda an bashi. Sannan yanda shari'a ta zo cewa shaida in an zo karɓarta ta musulmi ake karɓa akan al'amura, to sai gashi yanzu mun zo mun samu kanmu a ƙasa irin haka. Idan wani abu ya faru aka ce an samu haɗari, alƙali yana son a yi masa bayanin wannan abun. In aka je wurin likita, za a wataƙila likitan ba musulmi ba ne, ko ba a da musulmin sai wannan, shi zai rubuta report. To ya alƙali zai yi? In shari'ar musulunci kake so, zai yi wannan, ko kuma za a watsar a ce ba zai ba? Ko kalli zurfin abin da ake ciki yau. To wannan shine abin la'akari. A wancan lokacin wannan ake ta fafutukar ya za a yi bala'in da bature ya saka ya naɗe, za a yi ƙoƙari a kakkare waɗansu, a iya shigar da wani abun. Mutane suka yi gajen haƙuri, suke ganin ba komai ake yi ba. Wannan shine ɗan abin da zan iya gaya mana a yanzu, amma abin in maganarsa zan yi sai in kwan bakwai in ne maka bayanin irin yadda al'amura suka cuɗe, suka cuɗe, suka cuɗe, suka cuɗe. To yanda za ka warware su ka daidaita komai ya komo kai saiti shine jihadin mutumin yau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya saka da alheri. Lokacin da ya abin nan, amma akwai larurar wasu tambayoyi guda biyu duk da dai sun fita daga maudu'i. Wannan yana cewa, Allah ta malam, dan girman Allah a taimake ni, ina son in dinga yin addu'a a cikin sallah amma ban iya ba sai da Hausa, to na iya yi?
Yi ƙoƙari ka koyi larabcin mana in yi so, amma a sallar ta nafila za ka iya yi mana. Al-Imamu Abu Hanifa shi ya tafi akan irin haka ai. Dai ba za ka yi ba cikin sujadar ka ta sallar farilla, sai ka iya ita nafila, za ka iya yin addu'ar ka tunda ita ma ibada ce. Amma yi ƙoƙari ka koyi larabcin ne gwargwadon abin da za ka iya. Assalamu alaikum.
Wannan shi kuma yana cewa, Allah ta malam, rance ya bayar na kuɗi ₦150,000, amma sai wanda ya zo rancen ya ce zuwa ƙarshen wata ya ɗau albashi zai ba shi 190,000. Wai ya halatta ya ci wannan kuɗin?
Nawa ya ce? 100,000 ya bayar da 50, sannan kuma za a ba shi 190,000. To ya an ƙara masa nawa kenan? 40,000. To a ɗau a 40,000 ɗin nan a ɗauki 1,000, an cire 39,000 ko an ɗau 1,000. Wannan 1,000n Raba ta naira ɗari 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 nawa ce a ciki? Guda 10 ce ko? To wannan naira 100 ita kuma a ɗauko ta a raba ta, wato ɗaya naira ɗaya ɗaya, naira nawa za a samu? Naira 100. Sannan a ɗauki naira guda ɗaya, in aka raba ta kwabo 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 nawa za a samu? Kwabo 10. To kwabo ɗaya tak ya fiye zina da uwarsa mahaifiya sau 30, balle waɗanda duk sauran kuɗin. Saraka in ya ci ya ci wuta balbal, kuma ya zama murabi. Dokar duniya ta fi ƙarfinta, ya fi ƙarfinta gaba ɗaya, sai jahannama tana jiransa. Wannan kawai ita ce. Wana cikin irin jihadin yau wanda tattalin arziki gaba ɗaya mafi yawa an ɗora shi akan riba. Dan bature duk inda ya zo illar da yake wa mutane sai ya halatta riba, ya janye mu'amala wacce take ba ta riba ba, sai kuma ya halatta zina, sai doka akan sata. Saboda shi zai zo ya sata ya ƙwace kuɗi ya aika da shi ƙasarsu, amma zina zai bata ta lalace, ko namiji da mace ba wani mai shayi, ba ƙazanta, ba mai jin ƙazantar wani, shi na al'umma ta lalace. Duk akan haka ake. Saboda haka wannan riba ce, in dai aka ƙara masa kwabo to riba ta shiga, ya fi zina da uwarsa sau 30 zunubi a gurin Allah. An zai ba shi kyau, zai ba shi kawai taimako, in ya tashi dawowa ya ba da masa da kuɗinsa. In ya ba shi 150 ɗin nan, 150,000, Allah ya tashi rubuta masa ninkin na sadaka zai ba shi, domin abin da Allah ke ba mutum lada in ya ba da rancen kuɗi ya ninkin na sadaka ake ba shi. Saboda ita sadaka ba dole ba ne ta shiga hannun mabukaci, wataƙila wani da ka ba shi ya fi ka wadata, amma rance wanda ya nemi rance shi mabukaci ne. Saboda haka Allah ke ninka ninkin sadaka, kuma ninkin sadaka yake ninka rance, ninka shi ake akan da sadaka. Sannan in lokacin ya cika ba a bayar ba, to kai da baka ba da a baka kuɗin ba, za a dinga rubuta maka ladan sadaka na adadin wannan. Shi kuma wanda bai bayar ba yana da niyyar biya, mala'iku za su dinga yi masa addu'a Allah ya buɗa masa ya biya. To ai mu'amala wanda ba ta riba ba haka Allah yake, ma ana shiga ta riba la'anta ce za ta shiga shi ko na dukiyarsa ta lalace, zuri'arsa ba za ta yi albarka ba a baya. Wannan shine kawai abin da zai biyo baya. Da ka sai mai hattara da irin wannan, ya bashi saboda Allah taimako ne ya masa. Shi yasa za mu ga Ubangiji Subhanahu ta'ala da ya zo ƙarshen Baƙara sai ce ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Yana so ya gaya mana rayuwar duniya gaba ɗaya akan abu uku ake rayuwa. Ɗaya, ka tashi ka nemi na kanka, kai duk abin da za ka iya, wannan shine dutsen murhu ɗaya. Na biyu, lokacin da kake neman na kanka ɗin, in wani abu izo kana da buƙata amma abin hannunka ya ragu ba za ka yi ba, to a nan aka ce iranci, in ka samu ka biya. To dan aka ce sai lokacin da ka samu za ka yi ba za a baka rance ba, rayuwa za ta tauye. Na uku, idan babu rancen, baka da naka, ba yanda za ka yi, to nan kuma zakka ta shiga sai a taimake ka, yan uwantaka ta shiga a taimake ka. Da wannan hanya ake rayuwa. Isa Ubangiji ya bayani mai tsawo da sura aya da tafi kowace aya Qur'ani tsawo, ita ce wannan ayatul mudayana. Ya bayanin ta daki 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 saboda alheri ne a ciki. Da ya gama kaf ya zo ƙarshen Bakara sai ce me? Lillahi ma fi samawati wa fil ardi ko wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Yana gaya mana wannan tsarin duk da na yi na kukwai sana'a daidai, ku taimaki juna, mimma razaqnahum yunfiquna, da shi ya fara buɗe surar da magana idza tadayantum bidini ila ajalin musamman. Ku tsaya akan yadda na gaya muku, in kana da yadda zaka taimaki wani ka ƙi taimaka masa kamar yadda ya ce, kana da zaka ba shi rance ka ƙi sai kai wannan, sai ce to lillahi ma fi samawati wa fil ardi, mulkin sama da ƙasa nasa ne, yanzu zai mai da kai ƙasƙanci, ƙasƙanta kai, mai da kai matsayin wancan, ya ɗaga wancan akan ka, ya zaka yi? Shi sa ya ƙare ta da wannan can lillahi ma fi samawati wa fil ardi. Kowa ya hankali da kansa, abin da kake jin kana kai yau zai sauke kai, ɗauki wancan biyar gurinka, ya za ka yi kai? Saboda ka zama mutumin kirki. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Allah ta wannan bawan Allah shi kuma yake cewa kullum zai taho makaranta, mahaifiyarsa ta ce ya gaida malam, kuma Tana roƙon malam ya mata addu'a Allah ya bata lafiya. Shi ne ƙarshen Allah ya saka da alheri.
To, amin, amin.
Allah ya ƙara malam lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To Allah ya batina, kuma Allah ba mu lafiya zahiran wa batina, ba mu lafiya akalan wa ruhan wa jasadan. Allah hore mana koshin lafiya akalan wa ruhan wa jasadan. Allah hore mana koshin lafiya akalan wa ruhan wa jasadan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد إني أسكنت.